Me ma'aunin gane kaza shine daidai, kaza ba daidai ba? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan duk wanda ke saurare na je ya saurari kasusuwa na guda huɗu da na sanya musu A Daidaita Sahu. A cikin waɗannan kasusuwa na jaddada magana cewa kira muke zuwa ga Ƙur'ani da hadisi ingantacce a bisa fassara da fahimtar magabata. Na ce kira zuwa ga Ƙur'ani da hadisi kaɗai, babu ƙaidi zuwa ga fahimtar magabata, bid'a ce. Baka gaza daga duk wani khawariji ko rafidi ko wani ɗan ɗariƙa ko wani ash'ari ko kullabi, babu bambanci. Na rantse da Allah, saboda dukkan waɗannan da na lissafa su ma suna kafa hujja da Ƙur'ani da hadisi, amma wallahi ba sa yi ne a bisa fassarar malaman farko. Shi yasa khawarijawa suka zama khawarijawa, rawafid suka zama rawafid, ash'ariya, kullabiya, maturidiyya, jahamiyya, mu'tazila, da duk wanda ka ji ya ɓata ko, wallahi ta wannan babin ne shaiɗan ya bullo mishi. Na haka musu Albani ba muna kira ne zuwa ga Ƙur'ani da hadisi kaɗai ba, a'a, muna kira ne zuwa ga Ƙur'ani da hadisi a bisa fassarar malaman farko. To wannan ko akwai ƙarin aiki, domin duk abin da ka binciko a Ƙur'ani, Allah ya ce a yi kaza, a hadisi Annabi ya ce a yi kaza, sai kuma an da an duba da aka zo practical application, da aka zo aikata abin, yaya Annabi ya aikata? To yadda Annabi ya aikata shine ma'anar ayar, yadda Annabi ya aikata shine ma'anar wancan hadisin. To wannan zai lazimta maka, na ɗaya, sai ka koyi wannan aikin kamar yadda ka koyi Ƙur'ani, ka koyi hadisi. In ka koyi digiri a can, ka yi masters a can, nan ma sai ka yi digiri, sai ka yi masters. Sai ka tsaya ka koya. In ka tara littattafan tafsiri, ka tara littattafan hadisai marfu'ai, sai kuma ka tara littattafan atharai mauƙufai, irin Muwatta ta Imam Malik, Sunan na Sa'id ibn Mansur, Sunan Darimi, Sunan Al-Kubra, Sunan Daraqutni, Musannaf na Ibn Abi Shaiba, Musannaf na Abdulrazzaq, Tahdhibul Athar na al-Imam Ibn Jarir Tabari. Kaga waɗannan littafan guda takwas, to suna nan sun fi haka, misali kawai ne maka. Suna ba da muhimmanci wajen ruwaito fatawoyi da maganganun sahabbai. Sai dai dukkan littattafan nan kuma ko duk abin da ka ɗauko na fatawa wani sahabi, sai kuma ka yi aikin tacewa, sai da ilimin hadisi. Wannan aikin da yawa daga cikin malamanmu a ƙasar nan, na ɗaya, ko dai ba su iya ba, na biyu, ko kuma sun iya ba su da kayan aiki, na uku, ko sun iya suna da kayan aiki ba su da lokaci. To duk wanda bai cika sharaɗi huɗu ba, ba zai iya wannan aikin ba. Sai ka koya, ka iya, kana da littattafan da za ka yi aikin, kana da lokacin, kuma kana yi. To a lokacin ne za ka iya muƙawama. Idan musu Albani mun ce kaza, in aka zo aka ce maka Albani yana yin sallar Juma'a ƙarfe 8, kafin ka ce bid'a ne, sai ka ce, a me dalilan shi? In aka kawo maka dalilan shi, sai ka ga akwai hadisai marfu'ai, akwai hadisai mauqufai. Sai ka ga wai ma ka fahimci salon hujja Albani da ya kawo maka marfu'ai, ya kawo mauqufai, ka fahimta? Kana da wannan ilimin? Za ka iya tace hadisan? Za ka iya komawa ka binciko a cikin littattafan? Kana da lokacin da za ka yi, koko kana yawon wa'azin ƙasa, koko kana yawon laccoci, ko kai laccara ne a faculty? Kana da irin lokacin da shi Albani ya bayar, yana ya sadaukar da rayuwar shi da kuɗin shi don wannan abin? In za ka iya haka, to sannan sai ka duba, za ka iya cewa wani abu. Amma kawai ka ce a wannan biɗa ne, wannan son kawo rikici ne, wannan son kawo shuhura ne, ba kai wa kanka adalci ba. Ba wai ba kai wa Albani ba, ba kai wa kanka adalci ba, ba kai wa kanka ba.